Baba Suda, Sarkin Labari.
An tari za a ɗaura aure, ango ya zo, liman ya zauna, amma kuma babu waliyan ango.
Duka yara suka turo mutsi mutsi, aka ce wa'ina da tija guda ɗaya an rasa da tija cikin su. An yi su ce suna hanya, sai a kira ce suna hanya.
To iyayen amarya fa sun shiga fargaba, an tara mutane ga shabun kunya ya faru, yanzu ya za a yi kenan.
Haka muka kasance cikin bakin ciki wallahi, ba ka wa ɗan uwanka sallama, ba ka cewa taho mu tafi. Ko da kaga wani ya zagaye ta nan, wani ya zagaye ta nan, liman ya ce ya tafi nan, mai unguwa ya ce ala ba mu alheri.
A hannu guda kuma aminin yayan uwa amarya ya rikida ya koma ango.
Wani umra ne kanshi yake sha yanzu, kanshi yana tashi, sai ma kanshi ya tashi a gurin amarya mana.
To wai shin ya akai hakan, kuma ina makomar wancan angon? Wannan sai mun je cikin shirin. Shi kuwa limamin babban masallacin Juma'a na Sharaɗa yau da kansa ya yi bayanin yadda ya wani kacibis da kance mugun gamo da sanyin asuba.
Sai kawai na ga sun tsaya gaba ɗaya sun fito su huɗu. Ɗaya akwai adda a hannunsa, guda biyu akwai wuƙaƙe a hannunsu, ɗaya kuma da abin duka haka kamar wani irin danƙo haka.
To a yayin da wasu ke ganin ba faɗa da malam ba tsakar dare ake jin tsoro, shi kuwa limamin ya ce a tsaya cak a dakata, yana da saƙo zuwa gare su.
Idan sun ji wannan bayani nawa.
To ɗan tsaya haka malam liman, idan mun je cikin shirin za mu warware zare da abawar zantukan gaba ɗaya, har ma da sabon fannin nan namu na halittar jikin bil'adama. Ku dai kawai, ku ɗan ƙara samun nutsuwa kaɗan, muna dawowa.
Muhammadu Shaltasa an gaishe ka mai magani gaba ɗan baiwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, Umma ke ce yau a zafin ranar nan haka?
Na sha zafin rana, ɗauko min ruwa mai sanyi na sha mana.
Ruwa mai sanyi a gidan nan kuwa? Ai rabon da mu sha ruwan sanyi da gani har mai gida, na manta shekaran.
Me yasa to duk zafin ranan nan da ake yi kuma?
Ai mu da ruwan sanyi da ƙura da hazo ko hayaƙi duk wanda muka shaƙa ko muka sha ranar ba zaman lafiya. Numfashinmu zai riƙa hawa da sauka.
To, ba ku da labarin shahararren mai ba da maganin nan Muhammad Sabi'u Shelters Limited? Can za ku je da ku da masu lalura irin taku, zai ba ku magani ku sha ku samu lafiya da ikon Allah.
A ina kamfanin Muhammad Sabi'u Shelters Limited yake?
Na nan a Na'ibawa 'yan Lemo Zaria Road a Kano, ko a tuntuɓi sarkin kasuwar 'yan Lemo Abdullahi Maraya ko Abdullahi Kafa Ƙarfe, ko a kira 07044440030 ko 07011135555.
Magani ne mai kyau sani da Shelters shi ya kawo.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Talata, jajiberan Laraba ta bawa ranar samu. Wanda gabanin mu nutsa cikin shirin za mu fara buɗe labulansa ne da karatun labarai a taƙaice.
Ƙungiyar makarantun sa kai ta buƙaci gwamnan Kano da ya samar da wadatattun ajujuwan makarantu a faɗin jihar nan. Hukumar kwastam ta kama buhunan tramadol 54,000 da kasusuwan jakuna da sauran kayayyakin da aka yi fasa ƙaurinsu da suka haura biliyan 3.1. Ita kuwa rundunar sojin sama ta kama wani jirgin ruwa makare da ɗanyen man fetur da ake yunkurin kai shi zuwa ƙasar Kamaru. Yayin da al'ummar gari ke ci gaba da fuskantar ƙarancin ruwa na amfanin yau da kullum a sassan ƙwaryar Kano, wasu jama'ar garin Gano da ke karamar hukumar Wudil kokawa suka yi bisa yadda lamarin ƙarancin ruwan ke damun su. Kirayayi ga gwamnatin jihar nan da ta ƙara ƙoƙari wajen samar da wadatattun ajujuwa a makarantun jihar domin rage cunkoson ɗalibai da ake samu a wasu daga cikin makarantu. A nan kuma al'ummar garin 'Yar Maraya da ke karamar hukumar Tudun Wada a nan Kano sun nemi ɗaukin gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya ƙarasa musu aikin babban masallacin Juma'ar garin biyo bayan sama da shekaru 2 da suka yi ba tare da an ƙarasa shi ba. Ƙarshen labaran kenan tare da ni Tijjani Adamu.
To yanzu kuma sai Aisha Shehu ‘yar mutanen Kabara da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, Wanda ya kalli batun matsalar tsaro a nan jihar Kano.
Da saƙon Sanusi Sani Dala za mu fara, wanda ya ce magana ta gaskiya bangar siyasa ta ƙara bunƙasa rashin tsaro, ana samun ɓata gari da suke aikata laifuka ko an kama su sai masu gidansu na siyasa su fitar da su. Allah ya ba mu zama lafiya a ƙasarmu da al'ummarmu, amin. Zaharaddin Khalid Adam ya ce mu tashi tsaye wajen baiwa jami'an tsaro gudunmawa ta hanyar sanar da su halin da ake ciki a unguwanni a koda yaushe, musamman ma idan mun ga motsin waɗanda ba mu sani ba ko kuma ɓata garin. Shi kuwa a nasa ra'ayin Bashir Ismail Lunawa cewa ya yi, Baba Suda kenan, wannan babbar matsala ce mai matuƙar girma, dole shugabanni sai sun haɗu wajen magance matsalar tsaro. Ahmad Suleiman Soja Zawaciki ya ce, Baba Suda, ya kamata mahukunta su shigo cikin wannan lamari, in ba haka ba abubuwa da yawa za su faru, Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. A ra'ayin Hassan Abban Nabila Darmanawa ya ce, gaskiya sai dai fatan Ubangiji ya kawo mana sauƙi a wannan rayuwar. Allah ya tsare jihar Kano da mutanen cikinta. A saƙon Jiddatul Kairi Aliyu ta ce, Salam Baba Suda, a gaskiya lamarin ƙasar mu sai addu'a, ya kamata mutane su tashi tsaye wajen ganin an magance matsalolin ta'addanci da sace-sace, ba iya hukuma za a zuba wa ido ba. A ra'ayin Adamu Husaini ya ce Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsala ta tsaro a ƙasar mu da ma jihar mu baki ɗaya. Za mu karkare da saƙon Mariya A. Isa wadda ta ce Salam Baba Suda, ya kamata jami'an tsaro su ƙara zage dantse, sannan Baba Suda duk wanda aka kama da laifi a yi masa hukunci daidai da abin da ya aikata.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun mahimmancin bincike ne kafin aure, domin dai yanzu wasu iyayen da ma matan gaba ɗaya da zarar an daɗe a ƙas ana jiran miji ya fito ba aure sai ka ga ido ya rufe ana gaggawa. Duk saurayin da ya zo kai koda bazawari ne ma sai ka ga babu bincike mai ƙarfi kawai an yi faka-faka an rurruma an ɗaura. Wasu kuma kuɗi suke gani a gun mijin sai ido ya rufe babu binciken. Ko da dai a wannan karan ‘yar manuniyar tamu a can yankin garin ‘yan Sango da ke ƙaramar hukumar Kumbotso ba kuɗin ba ne. Kawai dai an yi zargin basi binciken ba ne har sai da aka zo ɗaurin aure sun yo gayyar dangi har na nesa kowa ya zo liman ya zauna. Bayan an yi tuwon al'ada kowa ya ci an naɗi taushe. Ga wata gumba da nakiya ta al'ada ita ma an daka duk an rarraba wa mutane kowa ya danƙa. Sai aka ce to a zo a ɗaura aure, ashe ango ne kaɗai ya je sai wasu ‘yan ƙananan yara da abokansa masu yin sana'a a tasha ba waliyai ba magabata.
Duka yara suka turo mutsi mutsi aka ce wa'inna da tija guda ɗaya an rasa da tija cikin su. An yi su ce suna hanya, sai a kira ce suna hanya. Wai shi da sadaki da dukiya aure ibada 40,000 gaba ɗaya yake ta faɗa wai ya ɗaura ma aure ya za a yi ma haka. Kuma ba ranar ɗaurin auren ibada su ba, amma jiya izo ba ko su aure za a ɗaura wancan tsohuwar 40,000 wasu dukiya ce da sadaki. Ya zo gurin da izo gurin da hida abokansa kawai suka zo dama ya ce ya taya yake. Su iyayen amarya za suka ce za a ɗaura aure amma idan an ga manya a zo a yi magana da manyansa tunda an yi haka a cikin wani yake tsakani da Allah babu manya a harkar nan.
To iyayen amarya fa sun shiga fargaba an tara mutane abin kunya ya afku, yanzu ya za a yi kenan.
Haka muka kasance cikin bakin ciki wallahi ba ka wa ɗan uwanka sallama ba ka cewa taho mu tafi. Ba magana ko da kaga wani ya zagaye ta nan wani ya zagaye ta nan liman ya ce ya tafi nan mai unguwa ya ce Allah ba mu alheri dan zuwa ka fata ko da ya kashe su harkar nan ba aure tun da ya ce ba zai iya ba.
To wani aminin yayan uwa amarya dai ya wuce musu haushin ya rikide ya koma angon an ɗaura auren da shi, da ya zo ɗaurin aure ya ci gumba ya naɗi taushe ya koma gefe, a shashi ne angon.
Muna zaune da wani mutumin mu muka bai shawara yayi haƙuri ya je ya nemi yarinya ina a'a ana mawasa ana lokana aiki to a je a tambayo ya hakura in dai ta ce tana son wallahi a daura ta kyagon Alhaji Ali abokinsa yake ga sadaki na bayar na wannan alawo zai ce shi kuma gashi ya ba da dabino wanda ya kyauta buhun masara da shinkafa kwano 30 a nan muka haɗe aka zo aka tarka arziki nan da nan aka taɓa aka je aka yauce aka zo aka kama ɗaurin aure majalisi jiya da muka kai ƙarfe 2 saura minti 10.
To mun dai waiwaye ango Aminu Haruna Limawa gidan Shamaki, wanda ya ce ai tuni ciniki ya faɗa, amarya mata tare tana gida yanzu ma ƙanshin humra kawai yake yi.
Wani humra mai ƙanshi yake sha yanzu, ƙanshi yana tashi.
Ina ka samu humra mai ƙanshi haka?
A gurin amarya mana.
Masha Allah, ka ce kawai kana cikin angwanci yanzu ƙanshi iya ƙanshi.
A da sosai ma ƙanshi ya ƙanshi ya tashi.
To wai shin yanzu ina makomar wancan angon kenan?
Muka ce duk abin da ya san ya bayar ka ya karɓi kayansa. To aka zo za a baka kayansa, wai ne ya ce wai shi ai yanzu akan atamfa ma an yanka guda ɗaya. Shi ne muka ri dama wannan ya aure ta mai sana'a atamfofi ne. To in buɗe mashago yake zaɓi wacce kake so ka dawo a baka.
Dama ya kawo lefe ne?
Ya kawo akwatin kuma zane ya kawo kawai ƙwaya huɗu ɗaya takalmi ƙwaya ɗaya, turmin zana ma da ya kawo na leda ne, man shafa guda ɗaya, turare ƙwaya ɗaya, ɗan turaren ma da aka fafesa irin iyaye ɗan za a ce an biya shi abinsa.
To mun dai waiwayi tsohon angon kuma shi ma sai tawakkali ya ce haka Allah ya ƙaddara, kuma ai matar mutum kabarinsa.
To dama inda Allah ya rubuta mata ne da na aure ta.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wallahi mai gida to ya rayu. Kawai magana kenan kawai.
To labarin dai shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Kuma mun wallafa labarin a Facebook, mutane sun muhawara a kai, jakada Abdulkadir Muhammad Sani Tukuntawa ya leƙa mana shafin.
Ta saƙonmu na farko zai fara ne da saƙon Amina First Lady, wadda ta ce, tabɗijan, to ga iyaye dai ya kamata su dage da bincike domin yana da kyau a musulunci. Hamisu Bala Hamisi Garko ya ce, wata miyar sai a makota. Baba Suda, a yi haƙuri a kira magabata na gaske a ɗaura wannan aure tunda dai suna son junansu. Allah ya ba su zaman lafiya. To fa ya kamata a tashi tsaye duk lokacin da aka ce magana aure ta shigo ciki, domin aure ba maganar wasa ba ce. A saƙon Sula OPC. Balarabe Abban Mashhud ya ce, babbar magana, a ƙasar Hausa aka fara irin wannan auren, Allah ya kyauta, wannan shi ake kira ga ƙoshi ga kwanan yunwa. A saƙon Ali Mai Chelsea ɗan Maliki. Abdullahi Isa Garka ya ce, subhanallahi, wannan shi ake kira da an yi tuya an manta da albasa, ya kamata a ringa binciken da ya dace kafin a kai ga auren. Hafsat Ab Ahmad Zawaciki ta ce, inna lillahi, Allah ya rufe asiri, ƙalubale ga iyaye, ya kamata a dinga yin kwaran bincike kafin aure. Aisha Hassan Muhammad ita ma ta ce, assalamu Baba Suda, gaskiya ya kamata kafin aure a dinga bincike saboda kaucewa faruwar hakan, Allah ya kyauta. Malam Shamsu Mai Takalma ya ce daga Katsinar Dukku, muna tare da ku, a gaskiya akwai matsala ba 'yar karama ba, Allah ya kyauta. To makakare da saƙon Saifullahi Habib wanda ya ce, Baba Suda, shi yasa bincike yana da amfani, wasu iyayen kwaɗayi ne yake rufe musu ido, Allah ya samu dace. To kaɗan kenan daga cikin muhawarar a shafinmu na Facebook da FM Kano. Baba Suda, gare ka.
To madalla, an gaida Abdulkadir, za mu ɗan dakata a kasuwa mu ɗauko talla alabashi sai mu dawo daga baya.
A madadin iyayen yara da malamai na makarantar Ihya'uddin ƙarƙashin jagorancin shugaba Profesa Abdullahi Muhammad Dawaki, muna miƙa saƙon bangajiya ga dukkan al'ummar da suka halarci taron saukar ɗalibanmu. Manya-manyan malamai, sarakuna, 'yan siyasa da 'yan kasu. Honorable Mustapha Bala Dawaki, tsohon ɗan majalisar tarayya, shi da 'yan rakiyarsa. Alhaji Aminu Abubakar Jagaba, mashawarci na musamman ga mai girma gwamna, da 'yan rakiyarsa. Profesa Malam Umar Sani Fagge da almajiransa, Profesa Malam Ibrahim Makari, babban limamin Abuja, da almajiransa, Sarkin malamai Malam Uba Alaramma, Gwani Musbahu Tijjani Rabiu, shugaban cibiyar Sheikh Ishaqa Rabiu. Godiya ta musamman ga mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda jagoran Kwankwasiya na Dawakin Kudu da Warawa ya wakilta, Alhaji Rabi'u na Gwaggwa Gano, Honorable MD Hassan ɗan majalisar tarayya.
Mai wakiltar Dawakin Kudu da Warawa, Honorable Shu'aibu Rabi'u na Goggo, ɗan majalisar jiha mai wakiltar Dawakin Kudu, shugaban riko na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu Alhaji Rabi'u Dogo, mai girma Turakin Gaya hakimin Dawakin Kudu Alhaji Jafaru Usman, Alhaji Sarki Yusuf Bayero, Sarkin Tsakuwa Alhaji Ismail Santali Tsakuwa, mai ƙaddamarwa na musamman Injiniya Alhaji Ahmad Sahabi, iyalan margayi Injiniya Dahiru Alhassan Dawaki, Alhaji Abubakar mai turare gidan Nagunda, Alhaji Ibrahim Manaja gidan Nagunda. Muna godiya ta musamman da bangajiya da fatan kowa ya je gida lafiya ga dukkanin mutanen da suka halarci wannan taro. Allah ya maimaita mana. Wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Gamba ake kira na da shi. Sunan da ba a yin haye nasa sai an haɗa da tagwaye. Ina a garin Karmami, Gabasawa Local Government a nan jihar mu ta Kano. Allah shi ne da magani. Har ma a cikin taskarsa ya sanar da mu wannan maganin cuta ta zamani, wato wannan cuta mai wuyar sha'ani. Har kawo yanzu wasu sun karkata ne akan faɗin cewa ba ma maganinta, sai dai a sha wanda za ta kwanta a yadda wasu suke ɗauka. To Allah cikin ikonsa mu ya sanar da mu maganin ta wannan, in har mutum ya amfani da shi cikin yadda ta Ubangiji, maganin yana ratsa gangar jikinsa da ɓargonsa, ya wanko cutar ta ƙone ta zama tarihi. Muna da amincewa daga hukumomi daban-daban. Maganin ba wai da ka ake ba da shi ba, yana da sahalewar hukumomi daban-daban. Masu neman wannan magani za su sami mu a babban adres ɗinmu da ke garin Karmami, Gabasawa Local Government, jihar Kano. Don neman ƙarin bayani muna amfani da 09039992353 ko 07044135362. Allah ka kare mu da lafiya.
Marabanmu. To nan kuma limamin babban masallacin Juma'a na Sharaɗa ne Malam Bara Abdulrahman da kansa ya yi bayanin yadda wani kacibis da kance mugun gamo da sanyin asuba a ranar Lahadi.
Abin da ya faru, ni dai na yi sammako kamar inda na saba, tunda wannan hanya dama hanya ta ce kullum ina binta ina zuwa makaranta. Na fita kamar ƙarfe 6 da 'yan mintuna, to ina tafiya ta a cikin nutsuwa akan babur, na je daidai sabuwar ƙofa, sai na ga masu adaidaita sun taho da gudu, gudun ba na misali ba, sai ne sun zo sun bugi babur ɗina, suna buga, ina cewa wani irin tuƙi kuke, wani irin tuƙi kuke? Sai suka sha gabana da wannan adaidaita sahu, sai kawai na ga sun tsaya gaba ɗaya sun fito daga cikin wannan adaidaita sahu su huɗu. Ɗaya akwai adda a hannunsa, guda biyu akwai wuƙaƙe a hannunsu, ɗaya kuma da abin duka haka kamar wani irin danƙo haka. Suka tsaya suna cewa maza ka sauko, sauka, sauka da sauri, sauka da sauri. Ina sauka, wannan na gabana da yake da wannan adda ɗin sai maza sai ya hau babur ɗin, yana hawa sai ya tafi da gudu a guji, yana tafiya da gudu ya ɗan yi nisa haka, su ma sai suka maza sai suka bar guri na, sai suka hau cikin adaidaita sahun. Suna shiga adaidaita sahun su ma sai suka zargi baya, sai suka bi bayansa. Ni dai ina tsaye ina kallon ikon Allah, amma Allah ya sa ba wanda ya taɓa ni, ba su yi mini komai ba, ba abin da suka yi mini.
To, ko a kwanakin baya dai idan mai sauraro bai manta ba, mun taɓa kawo labarin yadda shi ma wani mai asibancin zuwa kasuwar kayan miya ta Yankaba ya gamu da irin wannan gungun a baburin a daidaita sawun a kan titin gidan gwamnati, shi ma kuma suka ƙwace masa nasa babur ɗin ƙiran lifan, kwatankwacin irin na malam liman ɗin motobi. Lamarin da ya sa ‘yan gwagwarmaya irin su shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Human Rights Foundation of Nigeria Alhaji Muhammad Abdullahi Bello Gadon Ƙaya yake ganin ya kamata mutane su ƙara ankara, su ma kuma jami'an tsaro su ɗauki mataki.
Kaga an yi a State Road, wato titin gidan gwamna, kuma gashi kwanan nan an yi a Ƙofar Nasara. To kaga da jami'an tsaron suna patrol kuma ba sa tashi da wuri. Saboda haka muna kira ga shugabannin jami'an tsaro da Allah da Annabi, duk wanda suke aikin kwana a rinka bari sai gari ya waye tangarau, mutane sun fara zirga-zirga, sannan a ce sun tashi sun koma ofis. Titunan da ake wannan abun, lallai jami'an tsaro su sa ido, ko kuma su rinka fitowa a basaja su hawo motar da ba na jami'an tsaro ba, su dinga zirga-zirga a kan wannan tituna domin a kama waɗannan ɓata gari. Ba mamaki wani gurum ne da su. Idan aka kama a daidaita sahu ɗaya, watakila za a samu bayanai barkatai wanda za a kamo irin waɗannan ɓata garin.
To su kuma Al'ummar fa.
Inda ka san sana'arka ta fitowa ne da asuba ko da asalatu ko da sassafe, to muna kira daga jama'a a rinka jinkirtawa, kuma in ma ya kama dole sai ka fito, to ka rinka sanin wace hanya za ka bi, kuma hanya ya zama cewa akwai jama'a wanda duk abin da ya same ka ko ihu kai mutane za su kawo maka ɗauki. Idan ka fito ka ga mutane suna bin ka a baya, ko kuma ka ga mutane sun zo sun gota ka amma sun ƙi tafiya, kana tafiya daidai da su, ko kuma a'a sun je gaba suna so su je wani wuri wanda sun ga ba jama'a to suke so su cutar da kai, to kai ma sai ka ankara, sai ka ga cewa to wace hanya za ka canja domin ka tsira ga wannan. In kuma akwai ofishin 'yan sanda mafi kusa, to daga nan ka ƙara wa babur ɗinka gudu, ka je ofishin 'yan sanda ka tsaya. In sun tambaye ka meye, ka ce wasu mutane kaga suna binka kuma baka amince musu ba.
To a hannu guda dai shi Malam Liman ya ce kowa ya tsaya cak a dakata, yana da saƙo zuwa gare su. Su duba girman Allah da ma'aiki da girman rawani da babbar rigar limami wanda yake ɗaurin aure ba don halinsa ba, su dawo mar da baburinsa da shi yake harkokin addini, kuma shi tsakaninsa da su addu'a ce ala shirya.
Su yi ƙoƙari don Allah su dawo min da babur ɗina. A kai nake hawa nake zuwa makaranta, kuma babur ɗin nan ina jin daɗin sa, ina amfana ta ƙwarai. Ko da ɗaurin aure aka gaya min a wani guri, daga na hau dandanan in ji, idan na ji sai in haɗa ɗaurin aure uku huɗu akan babur ɗin nan. Don Allah su yi ƙoƙari idan sun ji wannan bayani nawa, wanda suka karɓa min wannan babur su dawo min da shi, su kawo min shi saboda Allah. Kuma ina musu addu'ar Allah ya shirye su, Allah ya sa su daina yin wannan abubuwa da suke, Allah ya shirye su. In rashin aiki ne, Allah ya ba su aikin da za su, Allah ya shirye su. Wannan shine wato fatana da addu'a ta tsakanina da su.
To mu ma dai yau tamu ta malam ɗin ce wadda ba ta wuce ala kyauta, za mu je ga fannin nan namu na halittar jikin bil'adama tare da jakada Abubakar Sabo.
A wannan makon fannin namu zai duba akan halittar leɓɓa tare da masani a fannin Muhammad Tijjani Sale, wanda ke aiki a babban asibiti na Dawakin Kudu.
Na farko, leɓɓa mutanen mu Hausa akan kira su dumbaru, akwai na ƙasa akwai na sama. Kaɗan daga cikin aikinsu na farko, suna hana shigar abin da ba a so ba ya je cikin jiki, sannan kuma sukan hana abin da yake cikin jiki cikin baki fitowa. Kaga akan hana shiga, akan hana fita sakamakon haɗewa da suke yi tsakanin na sama da na ƙasa. Mataki na uku kuma, sukan taimaka wajen gabatar da zance. Idan ya kasance shi leɓe ana tsage, za ka ga cewa harafi baya samun furtuwa yadda ya kamata, yadda ra'ayin furta shi yake ko kuma yadda mai sauraro zai fuskance shi, lafazin ya fita yadda ya kamata. Idan aka lura da cewa tun daga sanda leɓe yake a tsage, tun daga yarinta ko wanda yake ya samu matsala, za a ga cewa akan samu dalalar yawu.
Sai Allah ya kai mu wani makon za a ji mu da ɗori akan batun. Abubakar Sabo, Baba Suda.
To kafin mu karkare, makarantar koyo da gyaran turanci ta Domain English Academy da ke Zurot tana ci gaba da ɗiban ɗalibai, ana dai koyar da hira da turanci ne har da oral English da girama da public speaking. A yanayi na koyo da koyarwa mai inganci na musamman. Akwai sanannen aji na ɗalibai masu yawa, da ma kuma ajin VIP da kuma wanda za a bi ka har gida ko ofis a koya maka. A ranaku biyu ake yin karatun a sati, kuma a ranar Asabar 8 ga watan gobe za a yi tantancewa ga ɗaliban da suka biya kuɗin rijistreshin da ƙarfe 10 na safe. A ofishin makarantar da ke Musa Baba Plaza kusa da bankin Taj Zurot a nan Kano sai a kiyaye. Domin dai a ofishin ne kaɗai ake siyan fom da yin registration. Manufar Domain English Academy da ke Zurot dai ita ce samar da waraka ga matsalolinku na Turanci a sauƙaƙe, a hanzarta kar a ce an makara. Za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana. Yakubu Ibrahim Dogarai ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki Nake rufewa da subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika mu da ku baki ɗaya. Na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.